Fatiha salatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi insha Allah.
ولزوجة المفقود الرفع.
Lilqali wal wali wa walil ma'i. Yana ga matar wanda aka rasa, mutum aka neme shi ba san inda yake ba.
الرفع.
To ta ɗauki ƙara ta kai wajen alƙali ta ce to na fa daina jin labarin mijina, ban san inda ya shiga ba.
والوالي.
Ta kai wali ɗin ya zama ko hakimi ko sarki ko gwamna, duk sa shiga cikin ƙarshen wannan wali ɗin. Ta kai masa ta ce gaba na daina jin labarin mijina.
ووالي الماء.
Kai ko wali mai mahassa'i mai karɓar zakka. In duk ta rasa waɗannan, in ta samu sa'i sai ta je ta kai masa labarin, ta ce na daina jin labarin, na daina ɗure mijina. Ya shi kenan duk.
وإلا.
To idan ba alƙali, ba wali, ba walil mai.
ولجماعة المسلمين.
A kuma shi kenan sai ta zo jama'a musulmi, ta zo nan soro sai ta gaya mana, ta ce to fa ta daina jin labarin mijinta, ba wai sai lalle ma ba su mulki ba.
ويؤجل الحر أربع سنين.
To menene in ta zo me za a yi? Aka ce idan ɗa ne sai a yi masa ajalin shekara 4, a ce to ki je nan da shekara 4 mu ji labarinsa.
إن دام.
Amma sharaɗi in faɗa abinci.
Na'am.
A dama ina da shago da ake karɓar kuɗin haya, zai riƙe ta. Amma ka san mace ka'ida idan ta kai ƙara wajen alƙali ba abincin yau sai an kashe aure. Ba ma wai ya yake da suna ba na gobe ba, na yau ma in ba ka da shi ba kwana na sati ɗaya ba ma na yau in babu sai a kashe auren. To balantana kuma shekara 4.
Na'am.
Shine za ta zauna wata shekara 4 ne inda abinci.
Na'am.
والعبد نصفها.
To bawa kuwa sai a ce je kiran da shekara 2 mu ji shi kuma abinci ka ji labarinsa.
من العجز عن خبره.
To daga yaushe za a ce shekara 4 ko shekara 2? Daga inda duk labarin ya ce to ki tsaya mu dan bincika. An bincika ba a ji labarin ba, sai a ce daga lokacin za a ce to ta tafi wata shekara 4 idan ya ce in baiwa ce kuma shekara 2.
ثم اعتدت.
To idan kuma aka shekara 4 ba kuma sai mata ta yi idda kalwa fati.
الوفاة.
Kamar mijin ya mutu ne wata 4 da kwana 10 za ta yi. In bayan gashe shi kenan, ita kuma wata 2 da kwana 5.
وسقطت وسقطت بها النفقة.
To da zarar kuma za ta ce za ta fara idda, to kuma daga nan ba za a ba an daina ba ta abinci. Dan ta zama dan saboda an yi hukunci ya mutu ya zama haƙƙin magada. To ba za a ba ta nafaka ba.
Na'am.
ولا تحتاج فيها لإذن.
To ita wannan matar da aka ce ta je shekara 4, to in ta shekara 4 ba ta buƙatar sai ta zo wajen alƙali ta ce zan fara idda, ko sai ta fara idda ta ba sai ta dawo wajensa ba.
Na'am.
Ko wajen sauran mata zo wajen malami ba ruwanta, sai ta kawai ta fara idda ta.
وليس لها البقاء بعدها.
To idan ba ta fara shiga kuma ta fara idda ba za ta ce kai da ta ga an ce ba za a bata abinci ba ta ce bari in dawo dai ni in zauna haka, to babu. Shike tunda ta riga ta yi da shikenan ta riga an riga an rushe kuma zancen ciyarwa. Ba kuma da ba da ta dawo yanzu zama matarsa.
وقدر طلاق.
To ita wannan matar da aka ce an yi shekara 4 ba ji labarinsa ba, ba an ce ta fara idda ba, to wannan sanda za ta fara idda an kaddara wani saki ne, akwai saki muƙaddari.
يتحقق بدخول الثاني.
Shi sakin yana tabbata sai ta auri miji na biyu.
Na'am.
Dan yanzu in ta fara idda nan ta gama, sakin yana nan a tsaye. Sai wani miji ya aure ta, da yana tabinta sai ya ce to wannan sakin ya tabbata.
Na'am.
Abin da yasa kuwa da zai daura mata, za a daura mata aure da wani sai ga mijin ya dawo. Ko magana ba sai ta kuma gidan mijinta.
Na'am.
Kaga ashe sakin baya tabbata sai an yi sai ta aure, sai mijinta na ya sadu da ita. Amma dan daura aure tana nan matarsa ce.
Allah saka.
فتحل للأول.
To sai ta halatta ga mijin na farko a yaushe?
إن طلقها اثنتين.
Idan da shi mijin na farko da ya sake ta saki biyu. To yanzu in ya sake ta saki biyu, ai shari'a ta ce za mu kaddara saki ɗaya ko?
Na'am.
To in aka yi an kaddara saki ɗaya ya zama saki nawa kenan? Saki uku kenan. To ai an ce wannan mijin ya taɓe ta yanzu.
Na'am.
Tunda ya taɓe ta in ya sake ta ai za ta iya koma gidansa, tunda yanzu ta zama sakakkiya ce saki uku, ta aure wani mijin, mijin kuma ya taɓe ta. Sai ta iya halatta ga wancan mijin na farko.
وإن جاء.
To idan an yi haka kuma sai ga miji ya zo bayan an gama idda.
أو تبين أنه حي.
Ko kuma sai gashi ya bugo waya ashe yana nan da ransa.
أو مات.
Ko kuma ya tabbata bayan ya mutu, ai aka ce yanzu aka samu labarin mutuwar tasa bayan ta gama iddar.
فكالوليين.
Kamar mace ce ta sa waliyai biyu su daura mata aure cewa tana koma wajen mijinta na farko idan namiji na biyun bai aure ta ya taɓe ta ba tare da ya san wancan mijin yana nan da rai ba. Saboda da wannan mijin na biyu ya taɓe ta, an gane ko?
Na'am.
To bai san da wancan ba, to ta yi wa na biyun fati.
Amma in kuwa ya yake da suna bai taɓe ta ba, to shi kenan sai ta koma wajenta, wajen mijinta.
ورثت الأول.
In kuliya lahu biha. Shi wannan mijin yanzu da aka ce aka yi lissafi, sai aka ce to ai sanda ta fara iddar ta gama, sannan a lokacin ya mutu. Ashe sanda ya yake da suna da aka duba yanzu aka yi lissafi, sai aka ce ashe lokacin da wannan mijin ya aure ta sannan mata wani ce. To tunda an ce ta farkon ce, to yanzu sai ta gaje shi kuwa. Ka gane ko? Sai a ce ashe akwai gado kenan. Tun da yanzu da aka yanke da ba mun ce mu duba tsakanin auren na biyu da na farko ba, idan sai wannan ya taɓe ta, za ta yi wancan na farko, za ta yi masa fawati. To da aka yi lissafi sai aka ga ba za ta yi fawati ba, domin yanzu ba sanda ce ta gama idda, sannan a lokacin ba ta yi sai ta gama idda, ta fara idda ne kafin ya mutu. An gane ko? Ashe matarsa shi kenan, to sai ta gado.
ولو تزوجها الثاني في عدة وفاة.
Fakal awali fakal gairi kai. Yanzu idan kuma yau wannan matar da aka yi lissafi sai aka ce ai san da ya aure ta sannan tana idda mijinta na farko, a cikin idda ya aure ta. Idan mutum ya aure mace a idda ya taɓe ta ko ya rungume ta ba tarimu abadan, to shi ma wannan yanzu mijin tarimu abadan tsakaninsa shi da matar, ko su kaɗai za a bari a duniya ba aure, tunda ya tabbata a cikin idda ya aure ta. Ba ya ce ai ban sani ba, ina ruwanmu, gobe ka sani.
وأما إن نؤي لها.
Amma idan aka zo aka ba mace labari aka ce ke mijinki ya mutu, aka bata wannan labari, ka gane ko? Da ta je ta ji mijinta ya mutu, shikenan sai ta je ta idda, ta yi aure, sai kuma ya bayyana ashe mijinta yana nan, falata huɗu bi duhulun sani. Ko mijin nan nabi ya aure ta ya taɓe ta, sun haihu ya 100, sai ta kuma gidan mijinta na farko ba tare da an sake daura aure ba. Ba haihuwa 100 man ta haifa inda za ta iya haihuwa. Mijinta na farko za ta koma ba tare da ma an sake daura auren ba. Istibra'i kawai za ta yi. Shi kuma wannan 'ya'yansa ne. Duk 'ya'yansa ne, ai da shari'a ya aura. Sai da ta yi idda, an ce mijin ya riga ya mutu ne, shi kuma ya aure ta, ashe ba gaskiya ba shi ne ya mutum ba. Kamar yadda aka taɓa na Kaula, lokacin a Kaula aka ce da shi Ibrahim, shi Hassan ya mutu. Kaula ta rungun da kuka, sannan suna karatu a Masar, ashe wani Hassan Ram ne ba Hassan Cisse ba.
Na'am.
To irin wannan labarin kaga an ba shi sunansa shi ma Hassan, amma shi Hassan Ram, shi kuma wani Hassan Cisse. Ai kaga akwai farki. To irin wannan labarin.
أو قال أمرته طالق
Mudda'iyan ga'ibatan.
فدلك عليه.
Summa asbatahu. Ko mutum ne ya ce da matarsa Amratu na sake ki, sai suka ce, sai aka je aka ce wannan matar, sai ce a'a ba wannan Amratun ba, ina da wata mata a Kurmi sunanta Amratu. Muka ce to tabbatar mana da ita, ya kasa tabbatarwa. Aka ce shikenan wannan ta saku, aka saki wannan. Wannan aka sake ta idda ta je ta aure wani mijin, tana gidan mijin sai ga wata mata da kaya, ina gidan wani? Aka ce ke waki da mata ce, ta ce ai matarsa ce Amratu wadda nake zaune a Kurmi. To ba ya tabbata ita aka saka kenan ba. To wacce ba ta yi istibrai ta dagi, sai ta dawo ta gida mijinta ba sai ta sake daura aure ba, ko ta haihu a can gidan kuwa.
وذو ثلاث وكلا وكيلي.
Ta makalla ta biyu kenan wacce ta zo yanzu.
Ta saki ita ta saku aka je.
Masha Allah.
وذو ثلاث وكلا وكيلين.
Haka da mai mutum ne yana da mata guda uku, sai ya sa wakilai guda biyu su daura masa aure. Da ya ga wannan shiru, idan wannan ya sa ce wannan daura mun aure da mace in ta zama ta huɗu, shiru shiru bai gani ba, sai kuma sa wani. Sai su sai gashi nan su zo su biyun gaba sai ko ce ai ni ma na daura maka aure da mace, ni ma na yi. Ba biyar kenan ba? Sai aka ce ai lissafi wacce ce ta hudun. Sai aka yi lissafi aka ce kai wacce liman ka zo da ita, ita ce ta farko, wannan kai kuma ita ce ta biyu. Sai aka bashi wannan ta farkon. Bayan an zo ana nan ana lissafi sai aka gano ashe waccan da aka ce ta biyu ita ce ta farkon. To wannan mata ko ta auri wani sai ta Isra'ila ta dawo gidansa ba tare da an sake daura aure ba.
والمطلقة لعدم النفقة.
Sun mazahara iskaduha. Haka da duk bala ta hutu bi duhu lisani. Mutum ne yau kuma matarsa ta kai kara wajen alkali, baya nan. Ta ce to mijina ya tafi ba nan gashi ba abinci. Ka san mun ce ka'ida idan ba abinci na rana ɗaya masa za a kashe aure. To shikenan sai alkali ya ce aka kashe aure. Ta je ta idda. Da ta gama idda ta auri wani. Sai ga mijin ya dawo. Idan ga gidansa ya gama, kai ina mata? Aka ce a matar ka ta je ta kai kara wajen alkali ba na faka an kashe aure. Ce a ba san da zan yi tafiya na kirawo ta nace zan tafi neman abinci amma ba ni da kuɗi, ta ce ta sare min da nafaka.
To.
Ai ta faɗa ta sare a gaban wani da wani, aka samu shaidu, aka zo aka tabbatar da haka. To fala ta huɗu bi duhu lisani. Ko da wajen gidan wannan mijin da ta je aure ta, ko ta aure ko ta biya ya nawa, sai ta istibra ta da gidan mijinta na farko ba tare da sake daura aure ba.
Saka. وذات المفقود تتزوج في عدتها.
Haka da wace mafkudi shi kuma mijin aka rasa.
Aka nemi ta rasa mijina ta ba labari. To menene?
فيبصه.
Sai ta je ta yi aure, ka gane ko, da ta yi aure fi iddata, sai aka ce ai yanzu idda sanda ke da ta je ta yi auren nan, sai aka ce ai ta yi aure ne a iddata na mijinta wannan sanda ta yi auren a tana idda mijinta da baya nan, sannan ya riga ya mutu ne.
ثم يظهر
Ka gane ko, ba sai ba ta aure ba, sai aka bata auren. Ta gama idda ta je ta aure na uku. Tana gidan na uku sai aka samu labarin cewa ai sanda ta yi iddan nan ta ce ta aure mijin nan ta na biyu ɗin nan a daidai yake, sannan ya riga ta gama iddarsa. Fala ta huɗu bi duhul salisi. Kuma ko da wancan mijin na uku ya tafi, sai ta da gidan mijinta na biyu.
أو نعم.
Ai gane ko? Mace ce da mijinta baya nan. Aka yi masa, aka yi gaiba, aka ce shikenan ya riga ya aka ce ya mutu, ta yi idda. Bayan ta idda ta auri mijinta na biyu. Tana gidan na biyu sai wani aka samu, sai aka zo aka ce ai sanda ta auri mijinta na biyu sannan take idda mijinta na farkon. Ai kaga ba aure kenan ko? Sai ta aka kashe auren, ta je ta idda kuma yanzu ta gama, sai ta aure na uku. Tana gidan na uku sai aka samu labarin ingancin cewa wannan mijin na biyu sanda ta aure shi a daidai yake, sanan wancan mijin ya daɗe da mutuwa ma. Fala ta huɗu bi duhul salisi. Shi wannan mijin na uku da ya tafe ta bata masa fati ba, sai ta istibrai ta da gidan mijinta na biyu.
أو تزوج بدعواها الموتى.
Ko mace ce da ta zo soro ta samu wani malami, sai ta ce ai mijinta ya mutu, sai ce a ya mutu, a shikenan sai a miki gaiba. Aka je aka yi mata gaiba, ta yi idda ta gama. Bayan ta gama sai wani kai kara da alƙali ce ranka ya daɗe, yaya wancan kawai daga ta faɗa ta ce mijinta ya mutu kuma shi kenan sai a je a mata, ta je ta samu walan wale ya mata ga yanda aka yi. Sai alƙali aka ce to ai ba haka, alƙali kashe wannan auren. Aka tabbatar yanzu kuma aka tabbatar da gaiba ta yanzu ta yi idda ta gama, sai ta auri miji na uku. Sai aka samu labarin cewa ya san wancan labarin da aka au na gaske ne cewa sannan mijin nata ya tabbata ya mutu, mijin na farko ɗin nan. Fala ta huɗu bi duhul salisi, ba ta fawati ba dan wannan mijin na uku ya tafi da sai ta yi istibrai ta dawo gidan mijinta na biyu.
أو بشهادة غير عدلين.
Ko kuma shaidu a dalilin suka shaida mijinta ya mutu.
غير عدلين.
Amma shaidun ba adalai ba ne, ba a sani ba. Sai bayan an kashe aure ta inda ta aure da ta aure na biyu, sai aka zo aka ce ai shaidun nan da suka shaida mijinta ya mutu ba adalai ba ne, fasikai ne. Sai alƙali ya kashe wannan auren. Aka zo aka yi mata idda yanzu kuma sabuwa ta yi ta gama, tana gidan mijinta na uku, sai aka tabbatar da abin da shaidun na adalai wanda ba adalai suka faɗa ba gaskiya ne, ga wata hujja ta tabbata. Fala ta huɗu bi duhul salisi. Ko tana gidan na uku ba ta yi fati, sai ta istibrai ta da gidan mijinta na biyu.
ثم يظهر أنه
Kana ala sihati, kaga duk gaba ɗaya wannan auren da muka faɗa ya sai ya tabbata ashe da gaske ne auren yana nan ingantacce. Fala ta huɗu bi duhul salisi, su daga wancan bi duhul sani, amma daga nan kuma su kuma bi duhul salisi ne. Da zatul mafqudi nan shine zuwa nan bi duhul salisi, can daga nan baya kuma bi duhul sani.
والضرب للواحدة.
To in aka buga ajali ga mace ɗaya,
ضرب لبقيتهن.
In sun yadda.
وإن أبينا.
Kaji ba. Yanzu idan mutum yana da mata guda huɗu, sai ta ɗaya ta zo wajen alƙali ta ce ranka ya daɗe, ta ce ina so a yi min gaiba. Aka yi mata gaiba, aka buga ajali, ta gama, ta zo ta yi idda ta gama. To sauran matan ko sun ƙi su ma duk sun gama iddar, sai dai farkinsu da ita su sa iya cin gaba da cin abinci a gidan. Yawwa, sa a ci gaba da ba su abinci da su a wajen su sun ce su ba su yadda musu wannan za a yi musu gaiba ba. Amma yanzu saboda za a ci gaba da ba su abinci, amma ita wannan saboda a fa'idarsu shine da za su kuma daga baya su za su ce kai mu gaskiya mun gaji, ba za mu ci gaba da aure ba, za mu ci gaba da zama haka ba. To ba sai koyi musu idda ba, sai a ce da mun kun gama yau ma sai a daura muku aure. Shine farki. Ai kaga akwai ai kaga ashe gaiba tana nan akan su kenan.
وبقيت أم ولده للتأمير.
Litta'amiri. Idan mutum kuma yau aka neme shi baya nan, bayan an ce matarsa ta idda ta gama, ina da ummu walada, to wannan ba za ta yanta ba sai ya cika muddatu ta amiri. Za mu zo za mu tambaya mece ce muddatu ta amiri, za mu zo da bayani.
وماله للتأمير.
Dukiyarsa ma ba za a raba ta ba sai ya cika muddan nan ta amiri ta rayuwa, wace ce ita ne.
وزوجة الأثير.
Haka na matar ribabbe ma wanda aka ce an ribace, aka ce an riba matarsa, an riba mutum ne aka ribace mata, an ribace shi, to matarsa ba za ita ma ba za a raba a bata gado ba sai ya cika muddar amiri.
للتأمير.
Kamar tambaya kai wace ce muddar amiri.
ومفقود أرض
Yawa, da wanda aka rasa ƙasar kafirai, shi ma an nemi labarinsa ba san inda yake ba, shi ma ba a samu labarinsa ba, shi ma ba abin da za a raba nasa sai ya cika muddar ta amiri.
وهو 70.
To kamar an tambayi malam mece ce muddar ta amiri, ce cika shekara 70. Idan da shekara 60 yanzu a ƙara 10, in shekara 65 a ƙara 5, Shine muddatu ta'miri.
وتار شيخان 80.
Ibn Abi Zaid al-Qayrawani da Abu Hasan al-Qabisi su ne suka ce suna 80 ne, shine shekara 80. Shi hanin ba irin na Buhari ba ne da ba da ake Buhari da Muslim. Wannan na fiqihu Abu Zaid al-Qayrawani da Hasan al-Qabisi su ake nufi, su ne shehanin.
وحكم ب75.
Kai, an yi hukunci ma wayan ya cika shekara 75, inji Ibn Zarbin. Shi ce shekara 75 shine muddatu ta'miri.
وإن اختلف الشهود في سنه
Fala aqallu. Idan aka zo ana binciken shaidun mutumin nan da baya nan, sai wannan ya ce shekararsa 65, wannan ya ce 64 ne, to a da huɗu za mu ɗauka, akalla za mu ɗauka.
وتجوز شهادتهم
Ala taqdiri, ya halatta ma su shaidun su shaida mu da gaskiya da kadiri daga takadiri, muna takadirin sa shekarar sa 70 da kaza ko shekarar sa 60 da kaza, to wannan ayar da ayar shaida akan takadirin ya halatta a yi.
Allah saka.
Amma ba su ce an haife shekara ta kaza ba, a'a, shi suke mu an sabon da muka yi ya shekara kaza, to haka za a yi, to sai a yi wannan, ya halatta a ɗauki wannan shaidar.
وهلك الوارث حينئذ.
To idan za a raba gado kuma sai ga magaji tabbata ya rantse billahi la ilaha illa ya cika shekarun da aka faɗa, domin abin da ya san bai rantse ba za a ba shi gado akan kokonto. Shi ko ba gado ba shi akan kokonto, sai ya tabbatar da mutum ya mutu tukunna, da aka sai ya rantse. Aka ce to ai ba su ne suka shaida, takadiri suka yi. Aka ce to ai shari'a ce ta ba su, aka ba shi dama ya rantsa don a raba gado, in ya sai ya rantse.
وإن تنثر أثير
Fa'ala ɗau'i, idan ba da sare aka ce mutum ne aka ce ya zama ba da sare da ya je garin kafin, sai aka ce to zai mu ɗauka kan ɗau'i yayi, ba za mu ce tila aka yi masa ba. Mutum da haka ne matarsa ba za ta yanzu matarsa sai a ce to ta saku, dukiyarsa kuma sai a ce a kai ta baitul mali aji. Idan ya bayyana ya mutu, sai mu ce a kai ta baitul mali, sai mu ce a sa ta a baitul mali. Idan ya bayyana kuma ya dawo ya musulunta, sai mu bashi kayansa.
واعتدت في مفقود المترك بين المسلمين بعد انفصال الصفين.
Haka na mace ta yi idda cikin wanda aka rasa.
بين المسلمين.
Rigima ce tsakanin musulmai aka yi, ba tsakanin musulmai da a'a, musulmi ne suka yi rigima tsakanin su, sai aka rasa mutum, aka nemi mijinta aka rasa, to matarsa ta yi idda.
بعد انفصال الصفين.
Bayan sahun kowanne an watse, ko ya koma gida bata gan shi ba, to sai ta ɗauka an kashe shi, sai ta je ta idda.
وهل يتلوم؟
To wai yanzu bayan an kowa ya koma gida za a dan yi sauraro kuma a yi ƙoƙari wajen sauraron.
ويجتهد تفسيران.
To dan saboda wannan can mu dawo ba ne, shi zama ce da sai ce kaula ne. Tafsira dan suka ne guda biyu, ba mu dauna ce ta faɗi wannan ba.
Allah saka.
وورث ماله
Hina izin. To shi wannan mutumin da aka ce yanzu an ɗauka ya mutu, to a lokacin sai a raba dukiyarsa, saboda ba za a mace ta fara idda ba, ba da inda za ta fara idda ba dama ta ci a cikin dukiyarsa. To kaga dole kuwa to sai a ce to yanzu a raba dukiya tunda za ta fara idda.
كالمنتجئ لبلد الداؤون.
Kamar mutum da ya je kiwo, ya je cin kasuwa a garin da ake COVID-19. Ba shi aka ji ba, aka ce ai ba a gan shi ba, to shi ma haka za a yi masa, sai a ce a ɗauka ya mutu.
Saka.
أو في زمنه.
Ko kuma ana annoba a garin sa yake ake a COVID-19, aka neme shi aka rasa, sai a ce ɗauka ya mutu kawai, sai matarsa ta idda.
وفي الفقد بين المسلمين والكفار.
To idan ko tsakanin musulmai da kafirai ne aka yi faɗa.
بعد سنة.
To shi wannan kuma sannan gome.
بعد النظر.
To kaji fa, idan yanzu tsakanin musulmai da kafirai aka yi faɗa, sai aka neme shi ba gan shi ba, to ba za a ce kashe shi aka yi ba, sai mu ɗauka sirri bace shi ne. Saboda haka sai an yi bincike tukuna ba ji labarinsa ba, sannan sai a ce to matar ta tafi bayan shekara ta zo. Ba kamar wancan da aka ce in duk kowa ya koma gida ba gani za a ɗauka ya mutu. A'a, wannan sai an gama lalabawa ba a ji labarinsa ba, sannan kuma sai a ba da a ce kuma sai bayan shekara ɗaya.
وللمعتدة المطلقة السكنى.
To idan aka saki mace, sakin raji'i ne ko sakin ba'ini ne, kai da ka sake da kai za ka bata wurin da za ta zauna ta idda.
أو المحبوسة.
Ka gane ko? In mutum ya saki mace, shi zai bata wurin ta zauna ta idda, sakin raji'i ne ko sakin ba'ini ne, kai za ka bata wurin da za ta zauna ta idda.
أو المحبوسة بسببه في حياته السكنى.
Ko kuma wanda aka tsare a cikin da sababin yin iddar, mutum ne ya taɓa matar da ba tasa ba, ce aiki tasa ce, ba za ta je a ce ta yi istibra'i ba, to zaman da za ta yi istibra'i nan sai ya shi zai ba da wurin da za ta zauna ta yi.
وللمتوفى عنها عند هلبها.
Haka na kuma idan mijinta ne ya mutu yau, ai kaga wannan yana da rai, to idan miji wato mijinta ya mutu, to a cikin maskanin ma, a cikin dukiyar shi wajen nata ne, ba za a raba gado ba sai ta gama idda tukuna.
عند هلبها.
In dai mijin ya sadu da ita, to ba dama yanzu a raba gado tukuna sai ta gama idda.
والمسكن له.
Amma sharadin idan wurin nasa ne.
Na'am.
Gidan daman gidansa ne.
أو نقد
Ko kuma haya haya yake, amma ya biya kuɗin shekara, aka ga kuma za ta gama iddan ma, wato shekara bata kare ba, to ba za sai ta zauna ta gama idda a wannan gidan, ba a ce ta fita a karɓi ragowar kuɗin watannin ba.
لا بلا نقد.
A ba inda ya shiga gidan bai biya kuɗin hayar ba, to wannan yanzu ba za a ɗauki kuɗin a cikin dukiya ɗiba a biya ba, ya zama kuɗin magada.
Na.
Ba za a ɗiba a biya ba.
وهل مطلقا.
To wai yanzu da aka ce idan mijin ya riga ya mutu ba za a ɗauki kuɗi a biya ba, hayar da yake a gidan kirayi wajibi ne ko shahari?
أو
Abin da ake kirayi wajibi, a ce ana karɓa gidan nan, ana karɓar sa duk damuna, duk ko duk sanyi.
Na.
Kaga ai wani mudda ce haka mai tsawo haka ko?
Na.
Shine kirayi wajibi kenan. Shahari ko duk wata kaza. To wai idan haka ne shine sai ko haka ne ba ruwan ba za a ba shikenan, ba za a ɗiba a dukiya a biya ba.
أو إلا الوجيبة.
Ko idan in kirayi wajibi ne wanda ake ɗauka lokaci zamani zamani ne, shine sai an biya. In ko wata wata ne ba za a biya ba.
تاويلات.
Lil mudawwanati.
Allah saka.
ولا إن لم يدخل.
Haka nan idan bai duhuli da mata ba, baya ba ta wurin zama ta idda in ya sake ta.
إلا أن يسكنها.
Sai dai idan matar, ka gane ko, bai duhuli da, amma shi zaune da ita a gidan, ya zaune da ita a gidan ko, to sai ya bata ta zauna kuma ta idda in ya sake ta.
Na.
إلا ليكفها.
Sai dai kuma aka toge a cikin togewa kuma, sai dai da aka ce to ai abin da ya zaune sai ya zaune da ita bata isa taɓi ba, ya zaune ita ne saboda tana yawo ce yawo ce, ya ce dan ta daina yawo, tana wasa, tana bin yara suna gada, to da aka yi zaune da ita, to in haka ne ba maskani kuma an kuma toge daga wancan.
وسكن على ما كانت تسكن.
To ita mace in za ta idda, ai gidan da take zaune a nan fa za ta zauna ta idda ta.
Na.
Ba a ce ta tafi wani gidan daban ba. Inda take zaune tana auren su, to a nan za ta zauna ta idda.
Na'am.
ورجع له إن نقلها.
Wato hima idan mutum yau yana da mata, sai ya kai ta wani gida, bayan ta koma wani gidan sai kuma ya sake ta, sai aka yi tuhumar dama ya kai ta wancan gidan ne don ya sake ta gadan kai ta idda a gidansa, to sai a ce dole ta da gidan ta zauna ta idda tunda an yi tuhumar haka.
Na'am.
أو كان بغيره.
Ko kuma a'a, matar dama ba a gidansa take ba. Wato mutum ne yana da mata, sai aka samu wasu suka ce suna so za a shayar musu da matarsu da 'ya'yansu.
نعم.
Matarka za ta shayar da 'ya'yan.
Na.
Ta ce suka ce amma sharaɗi su 'ya'yansu ba za a zo da ita gidanka ba, sai dai a je, sai dai ita matar ta je gidan ta dinga shayarwa. Ka ce ka yarda, sai ta tafi gidan tana can tana shayar da 'yansu.
Na.
Sai mijin ya sake ta, to gidan za ta dawo gidan mijinta ta zauna ta idda.
Na'am.
Ai kaga wata gidan ko?
Na'am.
To can za ta dawo gidan mijinta ta idda.
وإن بشرط في إجارة ربائب.
Shi ne ko da sharaɗi a cikin ijara ta shayarwa, tana can gidan suka sharaɗi dama su sun ce ba za su yadda a shayar da yansu a gidan mijinta ba sai dai a gidansu. To sai a zo a ce to shikenan yanzu ta koma gidanta ta idda. To yanzu ta koma gidanta, su kuma da aka yi alkawari da su ba za a yi shayar da yansu ba sai a gidansu, ya za a yi da wannan ijarar?
وانفسحت.
Aka ce ijarar ta ɓaci.
Na'am. Allah saka.
ومع ثقة إن بقي شيء من العدة.
A yaushe?
إن خرج سرورة فمات.
Mace ce ta tafi aikin hajji, suna hanya sai mijinta ya mutu. To sai ta inda akwai wannan abuntaccen da zai dawo da ita, ko ba zai muharramin da ba ne, sai a ce a dawo da ita gida ta zauna ta karasa iddarta, tunda ba ta yi harama da hajjin ba, sai ta dawo. Aka ce to ai aka yi lissafin da aka kafin ta koma, in ta koma kwana 2 za ta samu, aka ce sai ta dawo gidan ta kwana 2. Tafiyar tana da nisa, in za ta dawo, in ta dawo ba zai wuce ta samu kwana 2 ba ta gama iddar, sai a ce ta dawo ko kwana 1 ne ma sai ta dawo.
Na.
Suka ce ba kwana 2 ko kwana 1 ne ta dawo gidan ta iddar.
أو طلقها في كثلاثة الأيام.
Ko kuma mutum ne yau sun yi tafiya bai wuce tafiya kwana 3, kafin ya shiga da kwana 4, ka gane ko, sai ya sake ta, to shi ma sai a ce ta dawo gida ta idda ta in dai bai haura kwana 4 ba. Amma in ya kai kwana 5 sai a ce a to nan ba za ta dawo ba, in dai saki ba za ta dawo ba, tunda ba mutuwa yi ba, sakin ta yi. Tafiya an yi tafiya za a je wani gari, an yi tafiya kwana 3 ko kwana 4, sai ya sake ta, to ta dawo. In ko ya haura 5 wannan ba sai ta dawo ba.
وفي التطوع.
To haka na idan haji ma wanda fa haji da muke faɗa, haji ne wannan na wajibi ne fa ake sai ta dawo. Haka na ta dawo ma shi ma ta dawo.
أو غيره.
Ko wani daga cikin nabilbili da na ibada kamar ribadi.
إن خرج لكرباد.
Aka ce da mala ya ce in harajat. Ai ban tantan mutum muke yi. Yace in haraja. Sai an kuma mijin nata kenan. Ai ta muke magana da ce in harajat da abi.
نعم.
In ta fita za ta yi ribadi.
Na'am.
To aka ce ta dawo in dai ba ta haura kwana wannan kwanukan ba.
لا لمقام.
A ba inda za ta je ta zauna a can ba.
No.
Dama da taban nan gidan nan garin can can za a je a zauna. To ba za a ce ta dawo nan ba. Sai ta ce mutum ta ƙara can.
وإن وصلت.
Aka ce shi wannan magana ba a nan take ba, a kara kafin a zo ladin yake. Da muka ce mata tana tafiya, ana ce ta je ta koma in ta tafi aikin hajji ko ta tafi riba, an ce ko ta tafi wani aikin ribadi, ba an ce ta koma ba, ko da ta je maka in dai ba ta yi harama da hajji ba misali, to sai ta dawo.
Na. Na.
Ka gane ko? Shine wai masala din, ko ta sadu da inda ta yi ne za ta je din, to sai ta dawo.
Wal ahsanu.
Amma bai ahsanu.
Walau aqamat nahwa sanati ashhurin.
Ka ji ma wai aka ce in ta je inda za ta je din da aka ce ta koma, ko da sai da ta wata 6 a garin a zaune, to sai ta koma garin su can, ta koma ta yi iddata. Shine mafi kyau abin da ake so kenan.
Wal mutaru.
A wajen Malam Lahabi ai ce a'a, tunda ta yi wata 6 a wajen, ta zauna nan ta yi iddata.
Ilamu. Wa fil intiqali.
To wannan fa cewa muka yi mace ce ta yi tafiya za ta dawo garin su. To in ko tafiya ta yi ta tashi daga nan garin za ta koma can, in kuma ta je can garin za ta zauna gaba ɗaya, sun koma can kenan gaba ɗaya. Kaga tafiya kenan ta ciruwa, an rabu da nan garin gaba ki ɗaya.
Ta taddu bi aqrabihima.
Da inda ta za ta je da inda ta bari, sai a ga ina ya fi kusa, inda ya fi kusa nan za ta, ko can ko nan.
Aw abadihima.
Ko kuma a'a, inda ya fi nisa tsakanin inda za ta da inda ta bari, wanda ya fi nisa ta je wanda ya fi nisan.
Aw bi makaniha.
Ko kuma a inda take nan an za ta yi, aka ce malam da ya ce ta tadda hasu sha'at, duk da ya hutar da mu, ba shi kenan ba kawai ce ta inda ta ga dama, amma ka ce ai gaba ai baya, kuma da inda take ai da wancan da ya shigo da su.
Wa alayhi al-kira'u raji'an.
Ko mijin shi zai biya da kuɗin da za ta dawo, ba ca zai a kuɗin da za ta, shi zai ba da kuɗin da za ta dawo gida ta zauna ta inda nan.
Wa maratil muhrimatu wa asad.
To amma muhrima da haji wacce da ta je ta yi ita sai ta harama ma. Ba ka gane ko? Ba mun ce ta dawo ba? To ba ta sai kawai sai ta harama da haji, to shikenan ta zance ba za ta dawo ba, amma ta saba Allah.
Aw al-mu'takifatu.
Ko kuma mai litikafi ce, ka gane ko? Ita ma haka.
Wa asad.
To ita shi wancan nan to shi ke wa a shi ba wa shi ba shi kenan wa malatul muhrimatu shi ya kasa nan kawai. Idan mace yanzu wannan matar da aka ce ta taɓa aikin haji, bata ji labarin mijinta ya mutu ba sai bayan ta yi harama da haji, to ta shuɗe wannan, ta shuɗe kawai ta taɓa aikin hajjinta, tunda ta riga ta yi harama da haji.
Aw al-mu'takifatu.
Ko kuma mai litikafi ce, bayan ta shiga litikafin sai ta ji an ce mijinta ya mutu, to shi ba za ta fito ba sai ta ƙarasa litikafin ta. To su ne waɗannan.
Aw ahramat.
Ita kuma wasat, ko kuma a'a, ita wannan matar ba ta yi harama da hajjin ba sai da ta ji an ce mijin ya mutu sannan sai ta yi harama, to ta zarce, amma wasat, ta saba Allah.
Allah saka.
Alhamdulillah.
Allah.